An gudanar da taron sulhu da 'yan bindiga irinsa mafi girma da aka taɓa gani a ƙaramar hukumar Faskari ta jihar Katsina. A wannan Lahadi ne dandazon riƙaƙƙun shugabannin 'yan bindiga da kuma shugabannin al'umma suka taru suka gudanar da wannan sulhu. A ɓangaren al'umma, daga cikin waɗanda suka halarta akwai shugaban ƙaramar hukumar ta Faskari da kuma sarakunan gargajiya a yankin da kuma sauran al'umman gari. A ɓangaren 'yan bindigan kuwa, riƙaƙƙen shugaban 'yan bindigan nan Ado Aleru ya samu halartar wannan taron sulhu, har ma a bayaninsa da aka tambaye shi dalilin da ya sa baya an yi sulhu da shi irin wannan amma kuma ya koma ruwa, ya ce dalilin hakan shine saboda ɗansa da aka kama. Baya ga shi, an hango fuskan wannan riƙaƙƙen ɗan bindiga mai suna Babaro. Babaro ɗin nan fa shi ne wanda ya jagoranci kashe masallata aƙalla mutum 32 a ƙauyen Gidan Mantu, wanda ya ɗaga hankali a 'yan makonnin da suka gabata. Shi ma an hango shi daga cikin riƙaƙƙun 'yan bindiga da suka halarci wannan taro. Baya ga shi, ga wani riƙaƙƙen ɗan bindiga ɗin ma shi ma wanda ya halarci wannan taro mai suna Isiya Kwashangarwa. Wannan Isiya Kwashangarwan shi ma riƙaƙƙen ɗan bindiga ne wanda ya ƙaurin suna wajen aikin ta'addanci, sa'annan kuma babban dila ne wajen samar da makamai wa takwarorinsa 'yan bindiga. Hedkwatan tsaro ta Najeriya ta jima da ayyana Kwashangarwa a cikin mutum 19 waɗanda take nema ruwa a jallo. Asalinsa ɗan ƙauyen Daudawa ne wacce take a ƙaramar hukumar Faskarin ta jihar Katsina, wanda ya addabi al'umman jihar Katsina da sauran jihohi maƙwabta. Ga jawaban nasu ɗaya bayan ɗaya, kamar yadda kafar Katsina Times ta wallafa a shafinta na Facebook.
Musulmai ne. Masallacinmu ɗaya, auratayya ya riga ya shiga. To duk wani abun da zai samu wani ya kasance ɗan uwanka, kuma babu daɗi idan wani abu mara ya faru, sai dai zuwan lokaci in abu ya faru bayan da za ka yi. Dole hakan sai ta faru, saboda duk abun da ya faru dole ka bar ma Allah.
Wannan ba shi bane sasanci na farko da aka yi a wannan karamar hukuma ta Faskari. Wasu kuma na ganin cewa ta da alƙawarin daga ɓangaren ku Fulani ne. Me za ka wani ƙarin haske za ka dangane da wannan magana?
A tabbas an taɓa sasanci a Katsina, ba ma a Faskari ba ma. An taɓa sasanci a Katsina. A sasanci tsakanina da Katsina da Faskari, abun da ya janye wannan sasanci, wani yaro na ɗan ɗana aka kama. A lokacin nan muna ma'amala da jami'an tsaro na Faskari da duk wasu hukumomi waɗanda suka shafi Katsina. A lokacin nan na yi bincike abin da ya sa aka kama yaron nan ba wani dalili. Na bi, na bi, na bi daga ƙaramar hukumar Faskari har zuwa jiha. Na yi magana da sakataren gwamna, na yi magana da ciyaman Miyetti Allah, ciyaman Manir lokacin da yana raye. Duk mun bi, mun bi dai wasu matakai waɗanda ya kamata mu bi, abin da ya gagara. Ba a gaya man abin da ya sa aka kama yaron nan ba, ne kuma daga nan na aje wannan magana sulhu shine wannan matsala.
Yanzu menene fatan ka a wannan sasanci da aka yi? Menene wani tabbaci zaka ba al'umma cewa insha Allah wannan sasanci ya zai tabbata?
To wannan sasanci ina ganin dai tunda ake sasanci jama'a ba su taɓa haɗuwa irin wannan haɗuwar ba, na farko kenan. To shine wannan yake tabbatar man in sha Allahu rabbi wannan ya ɗore ba ma Faskari ba, jihar Katsina gabaki ɗaya, har Najeriya ma gabaki ɗaya insha Allah.
Alhaji, daga ƙarshe za mu so mu ji makam da yawa za ka ga mutum Bafulatani ya yi laifi a ƙaramar hukumar Faskari ko an ɗauke shi mutumin kirki, amma da ya tsallaka wani yankin sai kaga kuma ɓanna ta auku. To irin wannan kuma ya za ka yi maganin shi a matsayin ka na jigo jagora? Saboda ko ba komai muna ganin ka kai a matsayin Bakatsine Bazamfare. To yanzu wani tabbaci za ka ba mu a wa'annan al'ummar da muke tsakani? Don kamar yadda muke nan yanzu a ƙaramar hukumar Faskari muna Bilbil ne, kuma ga Bilbil ta jihar Zamfara. To Alhaji, wani kira za ka yi musamman akan haka?
To wannan ya shahi bambance-bambance na 'yan siyasa ko kuma na shugabanni. Kaga wannan ba zan iya yanke ma hukunci ba, amma inda aka yi alkawari da mu, to shine nike da tabbashin zan iya baka wannan tabbashin. Duk inda ba mu kulla wani alkawari ba ko wani abu, to ba za ni iya baka wani tabbashi ba wanda Zai kasance na gaskiya, saboda shugabanni suke da wannan haƙƙi. Idan suka nemi al'umma su zauna lafiya, to wannan insha Allahu a shirye muke ko da wani lokaci insha Allah.
To Allah ya tabbatar mana zaman lafiya. Mun gode.
Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Kuma alkhairin da ke ciki Allah Ubangiji ya saka. Wanda ba mu iyawa Allah ya mana jagora a ciki. Saboda haka nan ni a cikin wannan magana da zan yi, akwai wasu ɗan tambayoyi da nake so da Allah ina so ɗan gabatar da su. Saboda kasancewar ne matsala ita ta tara mu. Wace matsala ta tara mu? Matsalar kashe-kashe, ɗaukar dukiya, ga yanan dai ba sai an ce wani abu, kowa dai ya san abin da ke. To sannan ni tambaya ta a nan, tun Najeriya duk inda ake magana ana magana Bahillace ɗan ta'adda ne, ɓarawo. Ai akan magana dai ake yi. To da Allah tambaya ta ta farko, a ware man ƙabilar da ba ɓarayi a cikinta. Duk duniya a ware man ita, ƙabilar da ba ɓarawo a cikinta a ware man ita. Ku Hausawa da kuke mana magana cewa 'yan ta'adda ne, ɓarayi ne, ba ku ba ɓarayi a cikin ku, akwai su tari tari. Sannan ba a ɗauki ƙabilanci aka sa muku ba, mu sai aka ɗauki ƙabilanci aka sa muku. Ko ba gaskiya ba? To in ko ba a bar wannan huɗɗoɗin ba na kashe-kashe da ƙabilancin da ake ɗora mana, to babu ranar da wannan abin zai tafi shi tsakani da Allah. Dole sai an koma an ɗauki hanya ta gaskiya, an yi ma kowa adalci. Kai shugaba ka yi adalci, kai kuma na ƙasa ka yi biyayya. Don babu yadda za a yi kai shugaba a yi ma biyayya ba kai ma na ƙasa da kai adalci ba, babu mutum ne. Kai kuma na ƙasa bai yiwu a yi ma adalci ba kai biyayya ba, ko ba gaskiya ba? Sannan ina da wani misali ko kuma wata tambaya akan irin abun da mu in muka yi za a yaɗa shi a duniya, mu wanda aka yi mana ba za a yaɗa shi a duniya. Ina ga kwana-kwanan nan duk mai hawa social media ya ga wata matsala da ta faru a yankin Malumfashi ne, ana cewa an kai hari an kashe mutane a cikin masallaci. To haka ne ba haka ba ne, Allah kaɗai ya sani. Amma ni ma ina da tawa tambaya a nan makamancin wancan wanda aka yi a Faskari kuma aka yi shi. Ina ga kowa ya san Kadisau, kuma a Faskari take. Akwai wata ranar Juma'a, 'yan uwanmu Fulani a cikin masallaci aka kamo su kamar kaji, ɗaya bayan ɗaya aka yanka su har mutum biyar. Kuma an yi jana'izar su a Kamfanin Dauda. Ina ga ƙila ba mamaki akwai mutanen gari a nan. Tun kahin su su girbi abin da suka shuka kenan. Amma da aka je aka yi masu, aka kama yaɗawa, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, aka rihe abin da su suka. To kaga ire-iren wa'annan abubuwan duk akwai su, in muka yi ta zaƙulo su, wala suna da yawa, ko ba gaskiya ba? An yi mana mun rama, an yi mana mun rama. Allah ce kama tudinu tudan, yadda kai za a yi maka. To haka da ka kashe man zan kashe ma, ko ba gaskiya ba? Ran nan ɗaya ne, in ka rasa shikenan, in na rasa shikenan. Ranka bai hi nau ba, ran babanka bai hi na babana ba, ran innarka bai hi na innata ba, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Kuma Allah da kanshi ya faɗa, "Walaƙad karramna bani Adam." Allah ya karrama ɗan Adam fiye da sauran. To sannan ta ya za a yi mu a kama zubar da jinin mu, ku yi tunanin za ku zanna lafiya? Wallahi ba za ku zanna, sai dai jiran lokaci kawai. Kar ku mance, Allah ne ya faɗi da a zubar da jinin mumini ɗaya gwamma a je a rushe ɗakin Ka'aba. To kun san muminan da ake kashewa a ƙasai? Wa ya san adadi? Allah da ya halicce mu shi kawai ya san abin da ake. Ko ba gaskiya ba? Ta sanadiyar kashe mumini ɗaya zai sa ba ma local government ba, ba state ba, Najeriya gaba ɗaya ma ta samu. To don haka nan shi irin wannan al'amarin, abinda baka sani ba ka bashi a baka sani ba, wanda ka sani to ka a bashi a ka sani, ko ba gaskiya ba? To ire-iren wa'annan matsalolin su suka haddasa wannan. Sannan Allah ya sani a dai wannan lokacin wanda muke ciki yanzu, to ni dai ban san ma ko wani ba, amma ni dai ga yadda nake jin rayuwata, To wallahi a duk duniya ba ka da hanyar da za ka zo min da ita wai ka ce za ka yi min barazana ko ka kashe ni ko ka kashe wani ɗan uwana don in ji tsoro, wallahi in ma biyayya. Wallahi babu, ba ranar, ba lokaci. Allah ne faɗi, kullu nafsin za'iqatul maut. Can in ka je cikin wala tujadilu sumuni na biyu za ka samu wannan. Dukkanin mai rai sai ya mutu. To haka sai na mutu, sai ka mutu, me kuma in mun je lahiran nan abin da kai shi zaka girba, kowaye kai. Faman ya amal misqala zarratin khairan yara wa man ya amal misqala zarratin sharran yara. Kowaye kai ko, saboda ai an je lahira ba babanka zai hisabi ba, ba innaka za ta yi ba, Allah ba shawarar ka zai nema ba. Lokacin da za a halicce ka ka zo duniya, Allah da waye shawara? Haka in za ka bar duniya, Allah da wa zai yi shawara? Haka in ka je da wa Allah zai yi shawara ga gidan da za a saka? Aikin ka da kai shi za a duba, ko ba gaskiya ba? To don haka nan da mu da ku a nan tare muke.
Gida su neman ma Najeriya 'yanci, ba ka koma can kana rubuce-rubucen banza ba, kana cewa ka san matsalar Najeriya. Ko local government ɗin da baka san matsalar ba. Ƙaryar banza, ka ji ana musu lissahi can an kashe ɗan bindiga kaza, gobe ka kira shi ta waya ka ji ɗan bindiga ya amsa ma. Iyaka kuɗi ɗaya suka amsa ga gwamnati, sun mai da gwamnati makanniya ba ta da ido. Amma wallahi tallahi waɗannan farfesoshi, Allah isa ma 'yan Najeriya da su. Allah isa ma 'yan Najeriya da su. Su dawo, su dawo gida Najeriya a yi yaƙi da su, su binciki yadda al'amuran nan ka tafiya. Amma bai yiwa a ce misali ka koma kana America, kana Dubai, kana duka su na ƙasashen Turawa, sai dai ka tare 'yan jarida, ka ci ka ƙoshi, baka san komi ba, ba a yi da uwarka, ba a yi da ubanka, ka ce ka san matsala abin da Najeriya ta ƙunsa. Ƙarya su kai, ƙarya su kai. Su dawo gida su neman mu al'umma 'yanci, don wallahi tallahi wuta da wuta ba ta kashe wuta, ƙarya ne. Wanda Allah ya ƙaddaci dai muna 'yan uwa, ba Inyamuri, ba Ibo, ba wani yare, Hausa Fulani muke gaba ɗaya. Abin kunya yanzu in ka zo kudu, idan Bahillace wani abu, Bahaushe ya zo kashe shi da. To wai mu me ya ja mana wannan hauka waɗannan gwamnatota? Saboda suna neman kuɗi, sai ka ga can an ɗauki ɗan banga, can an ɗauki ba'askare, can ɗan menene nan raɗa ya ɗauki wasu. To misali, wallahi wallahi abin da Ƙur'ani ya faɗi, idan ba mu dawo mai ba, na rantse da hukuncin Allah ba da za mu zauna lafiya wallahi.